Bismillahirrahmanirrahim ba ɗaya bane. Babi na 18. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda wannan wani irin mugun hali ne suka ɗaukar wa kansu, amma ba komai, ai ta gaya musu gaskiya ta fita haƙƙinsu. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Bedroom ɗinta ta shiga kwanciya ta yi, tana yi wa uwarta addu'a Allah ya ganar da su gaskiya. Farida kuwa part ɗin ta wuce ta bar uwa nan a nan. Sakina kuwa abinci ta dafa musu, ta zauna tana cin nata. Farida ta shigo, ƙamshin girkin ne ya daki hancinta. Sai da yawunta suka tsinke. Bata ce ma Sakina komai ba, ta shiga kicin. Ta fara neman inda abincin yake, amma bata gani ba. Fitowa ta ta zo gaban Sakina ta saka hannu za ta karɓi plate ɗin hannunta. Sakina ta ƙi sake, ta ce, "Ke baki da hankali ne? Za ki zo ki karɓe min abinci don rashin tarbiyya? Wallahi idan baki sake min plate ba, duka zan lakaɗa miki." Farida ta ce, "Ba zan sake ba, ai gidan mijina ne. Abinci kuma ba da gidan ubanki kika zo da shi ba." Wata dariya Sakina ta yi ta ce, "Allah na gode ma, ni har ina da gidan uba, ke uban naki yana ina? Wacce ba ta da asali, uwar ta karuwa ce. Ta kwaso cikin ki bata ma san waye ubanki cikin mazan da take biya. Ni ko yar halacce gaba da baya. Idan kika kuma zagi na sai na tattaka ki anan. Zan ga uban da zai rama miki." "Ni ne zan rama mata." Sultan ne ya faɗa haka shigowar su kenan, ya ji abin da Sakina ke faɗa. Bakin ciki ne ya tokare wa Sakina zuciya, amma sai ta dake. Ko kallonsa bata yi ba ta ce, "Na rantse da Allah, kaf garin Sokoto, duk shege ko shegiyar da ta dake ni ta zage ni sai na rama. Saboda ni ba baiwa ba ce da kowane ɗan iska zai juya ni kamar waina." Mamaki ne ya kama Sultan. Lallai wannan ta fi hana masifa da bala'i. Ba ta tsoron ko shakkar gaya mai magana. Farida ta katse mai tunani da faɗin, "Ya Sultan, dan Allah ka yi mata magana, ta bani wannan abincin, shi nake son ci." Hannun Sultan ya saka zai karɓe plate ɗin hannunsa kenan. Ai kuwa ta yi jifa da plate ɗin ya faɗi ƙasa ya fashe. Abincin ya watse gaba ɗaya. Ta saka ƙafa ta tattake shi kana ta ce, "Wallahi sai dai ki mutu, amma ba za ki ci wannan abincin ba." Tana gama faɗar haka ta juya ta bar wurin. Sultan kuwa zama ya tare da dafe kansa saboda baya son hayaniya ko kaɗan. Farida ma zama ta tana tunanin kalar rashin mutuncin da za ta tafka wa Sakina. Afiya kuwa ganin har ƙarfe 12 na dare Daddy bai dawo ba. Ta kira sa bai ɗauka ba. Text ta tura mai. "Kana wasa da ni. Amma ba za ka ɗauki abin da na ce zan aikata da muhimmanci ba. Sai ka ga bidiyon ka ya fara yawo. Sultan zan fara turawa da sauran 'ya'yanka su ga yadda ubansu ke cin gindi." Tana tura mai shi tare da wani sabon bidiyo ba irin na farko ba. Ba a ɗauki mintuna 10 ba sai ga saƙonsa ya shigo. "Ina kan hanya fa, yanzu zaki gani." Tana ganin saƙon ta shiga bedroom. Habbatu Sauda ta ɗauko da wani garin magani na karya sihiri da turare. Falon har filin gidan ta saka. Ta koma ciki ta zauna. Falon ta ji yana hon ta ji yana wa mai gadi ya buɗe mai gate ya shigo. Bayan ya yi fakin ɗin motarsa ya fito. Kansa ya ji na sarawa saboda ƙamshin da ya shaƙa. Hanyar shiga falon ya bi kana ya shiga saboda buɗe ta bar ƙofar. Yana shiga wani jiri ya ji yana neman kada shi. Kansa na juyawa, da ƙyar ya ƙarasa wurin kujera ya zauna. Yana dafe kansa da ke juyawa. Kwanciya ya ko magana ya kasa yi. Har wani sanyi yake ji na ratsa shi. Afiya tana ganin ya fara rawar sanyi ta ɗauke bargo ta rufe sa. Wani bacci mai nauyi ne ya kwashe sa. Hamdala ta yi wa Allah kafin ta kunna turarrukan wuta da na tsintsiyaye sai na fesawa. Nan da nan falon ya ɗauki wani daddaɗan ƙamshi. Bathroom ta shige ta yi wanka, ta yi shiga kayan bacci kana ta fito. Ruwan zamzam da zuma ta haɗa mai a kofi ta fito. Ta zauna tana jiran farkawarsa. Bayan kamar mintuna 30 haka ya farka, sai atishawa yake. Yana gamawa kansa da yake jin yayi mai nauyi, amma yanzu yayi mai sauƙi. Ruwan ta miƙa mai a kofi, ba musu ya karɓa ya shanye. Ya bata kofi. Sai gashi ya fara gumi a hankali. Duk abin da yake ji komai ya tafi ya dawo normal. Sai lokacin suka yi magana da Afiya ta ce, "Sannu fa. Yauwa zuma na, ya kike?" "Alhamdulillah." Suka yi shiru, yana son bata haƙuri akan abin da ya faru, amma ya kasa.
Sai can ya ce, "Please Afiya, ki yi haƙuri. Wallahi duk abin da ya faru ba yin kaina bane. Ina fatan za ki fahimce ni ki yafe min." Afiya ta ce, "Kar ka damu, na yafe ma, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Amin. Yanzu yaushe za ki koma wancan gidan? Ta ce, "Sai bayan kwana 4 haka idan girki na ya zagayo. Sai ka zo ka ɗauke ni mu tafi." Shiru yayi kafin ya ce, "Amma zan kawo miki 'yar aikinki saboda bana son zaman ki ke kaɗai a gidan nan sai gateman. Ga baby na da ke cikin ki." Murmushi ta yi ta ce, "To yadda ka ce haka za a yi, amma fa ban son uwa na ta san 'yar aiki na za a kawo min. Na fi son kawai ta ganni ranar girki na zai dawo hannuna." Ya ce, "An gama, maman baby." Hannunsa ta ja zuwa bedroom ta haɗa mai ruwan wanka. Ya yi kana ya shirya. Abinci ta haɗa mai ya cika cikinsa ya ce, "Kamar kin san yunwa nake ji." Bayan ya kammala suka wuce bedroom rungume da juna. Kan bed suka baje, Afiya na zura harshenta cikin bakinsa suna tsotsar juna. Yana shafar mazaunanta kafin ya kwantar da ita, yana cire mata rigar bacci. Wasa da base ɗinta ya fara yi da suka ciko gwanin burgewa. Ya saka ɗaya cikin baki ya fara tsotsa. Yana murza ɗaya. Afiya ta gantsaro mai ƙirjinta tana danna kansa. Yana shan na shanunta sosai. Hannu ya zura ya fara wasa da shi cikin ƙasanta, saboda har ya jike da ruwan ni'ima. Yatsarsa ɗaya ya zura mata yana cinta da shi. Wani zullo Afiya ta yi tana ƙanƙame su akan daɗi. Sai nishi da ke fitarwa mai tayar da sha'awa. Sosai daɗi ke caccaka darinta yana ambaliyar ruwan daɗi. Sai da ya tabbatar ta kai ƙololuwar daɗi kana ya zura mata doguwar barasa ya fara haƙa. Nan salon ya canja suka fara sumbatun daɗi. Ƙarar shige da ficen barasa cikin kogonta kawai kake ji. Sun jima a haka kafin ta sauya mai style. Ta yi mai dogi ya zura mata abar. Suka ci gaba da gurzar juna. Sai kusan ƙarfe 2 na dare suka yi wanka suka kwanta. Afiya sai da ta sha tea saboda yunwa take ji sosai. Kana suka yi bacci. Sakinat ko tunda ta shiga bedroom ta nufe sarki kwanciya ta yi ta da kunna TV da ke manne jikin bangon ɗakin. Tana kallon Farida ta ce, "Ya Sultan, ina son abincin nan fa." Wani kallo ya watsa mata irin ki shiga hankalinki. Ganin zaman falon ba zai yi ba ya shige bedroom ɗinsa. Ya bar ta nan zaune. Ita ma dole ta shiga nata. Kwanciya ta yi bata jima bacci ya ɗauke ta. Wani mugun mafarki ta yi. Wani mutum ne ke biyar ta cikin daji da gudu. Fuskarsa a rufe yana, "Farida, ba ni yaro na. Farida, ki tsaya na karɓi ɗana, idan ba haka ba za ki fuskanci mummunan hukunci." Amma ta ki tsayawa. Bata ankara ba ta ci karo da wani ƙaton ice ta faɗi ƙasa. Ta tashi ga ta rungume da jariri. Har mutumin da ke biyar ta ya ƙaraso wurin ya saka hannu ya fegi jaririn. Ya ce, "Kin taki sa'a wannan icen ya tsayar da ke, da yau kwanakin ki sun ƙare." Yana gama faɗar haka ya juya ya fara tafiya. Ihu ta saka tana kiran, "Dan Allah ka bani yaro na. Kar ka tafi min da yaro, ka mayar min da ɗana." Tana kuka tana kiran ya bata yaronta. Amma mutumin ya yi tafiyarsa. Gashi icen ya ji mata ciwo ta kasa matsawa ko ina. A firgice ta farka bacci duk sanyin AC da ke ɗakin. Amma gumi take yi. Shiru ta yi tana tunanin mugun mafarkin da ta yi. Gaba ɗaya ta tsorata. Da ƙyar ta koma bacci ba addu'a kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Idan ka yi mummunan mafarki, ka tashi ka yi addu'a. Idan kana kwance a hannun hagu to ka sauya zuwa na dama. Amma ita ko ɗaya bata aikata ba. Sai zarar idanu take yi kamar kare ya ci soye. Washe gari da safe, tun kafin Sultan ya tashi bacci Sakinat ta shiga kicin. Ta haɗa kanta break. Ta ɗauki duk abin da take buƙata. Ta shige bedroom ta kuma rufewa. Wanka ta kana ta koma bacci. Ɓangaren Hajiya Uwani kuwa ta je fat ɗin Daddy ta kwanta. Tana jiran dawowarsa. Amma shiru har bacci ya ɗauke ta. Cikin dare ta farka tana ihu, "Wayyo Allah na. Ya ki haƙuri kar ki kashe ni." Buɗe idanu ta yi sosai ta ga ashe mafarki ne take yi. Gaba ɗaya ta tsorata. Gashi bata ga Daddy ba. Fitowa ta yi ta koma fat ɗin su Maryam. Sama ta haura ta kwanta ɗakin Jidda. Amma sama ta haura ta kwanta ɗakin Jidda. Amma sai ta ji a rufe. Ƙasa ta da ɗakin Maryam buɗe yake. Ta shiga kan kujera da ke bedroom ta kwanta. Sai bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Saboda karatun Alƙur'ani da ke kunne a MP da shi Maryam ke bacci. Wannan ne ya saka Hajiya Uwani samun bacci mai daɗi. Sai da asuba Maryam ta farka ta yi sallah. Ta ga mahaifiyarta kwance sai sharar bacci take yi.
Tashin da ta so mai ta yi sallah amma ta ƙi. Bata tashi ba sai da gari ya waye tas, kana ta wuce bedroom ɗinta. Ta yi alwala ta yi sallah. Wanka ta yi kana ta sauko falon ƙasa. Baraka ta kawo mata abinci. Farida kuwa yunwa ce ta tashe ta. Ko ita bata yi sallar asuba ba. Dama ibada bata dame ta ba, ba ta sallah sai ta ga dama. Kicin ta shiga ta haɗa tea. Ta sha ta koma bedroom ta kwanta sai bacci. Bata farka ba sai 12 saura. Wanka ta yi kana ta shirya. Ta wuce fat ɗin Uwani. Ta samu abin da za ta saka wa cikinta, saboda ba za ta iya dafawa ba. Indomie Baraka ta dafa mata da ƙwai. Ta ci kafin Uwani ta sauko falon ƙasa. Bayan sun gaisa ne Uwani ta ce, "Idan kin kammala tashi mu tafi, da wuri nake son mu dawo." Farida ta ce to, suka fita. Wani ƙauye suka nufa. Idan an isa gefen hanya ake ajiye mota a taka da ƙafa zuwa cikin gari. Haka suka ci uwar tafiya har suka ƙaraso gidan malamin suka shiga. Dubai ɓangaren su ta gaba ɗaya ya mayar da hankali wurin bawa Sahana kulawa, saboda cikinta sai ƙara girma yake yi, kamar ya kai watan haihuwa, amma watansa 7 da saura. Har yanzu da ƙyar yake, amma watansa 7 da saura har yanzu. Da ƙyar take zama, da ƙyar take tashi. Gwanin tausayi duk jikinta ya kumbura. Sun koma hospital, doctor ya duba ta, ya ba ta magani, suka dawo gida. Hajiya Uwani kuwa sun karɓo magani wurin malam, ya ce Sultan ya shiga hannunsu, yanzu sai yadda suka yi da shi. Amma fa abin ba zai yi tasiri sosai ba a jikinsa. Kowane lokaci abin na iya sakinsa, saboda haka su yi ƙoƙarin karɓar duk abin da suke buƙata a wurinsa. Ita kuma Sahana za a kwantar da cikinta, ba za ta haifi cikin ba. Idan ya jima a cikinta da ita har abin da ke cikinta mutuwa za su yi. Haka suka dawo gida. Farida na shiga ta barbaɗa maganin da malam ya bata a bakin ƙofa. Sultan ake so ya taka, taka ne kaɗai za su samu galaba a kansa. Saboda yanzu yana da tsarin jiki sosai, ga yawan ibada, baya zama ba tare da alwala ba. Wannan ne yasa idan har ba cin abin yayi ba, ko ya taka da ƙafarsa, ko ita idan yana da takalmi abin ba zai kama shi ba. Duka Farida ta gama saka magani, ta shige bedroom ɗinta, bata ga kowa ba. Sakinat na kicin tana haɗa abinci ta ji motsi. Tana leƙowa ta hango abin da Farida ke yi. Sai da ta wuce ta fito ta share maganin ta koma kicin. Ta ci gaba da aiki. Sai da ta kammala ta da falo ta zauna. Lokacin Farida ta fito, sai wani yatsuna fuska take. Zama ta yi tana miƙe ƙafafuwanta kan tebur, tana jiran shigowar Sultan. Sakinat kuwa tashi ta yi ta fito zuwa falo. Sakinat kuwa tashi ta yi ta fito zuwa fat ɗin Lili bayan ta rufe bedroom ɗinta. Ɓangaren Hajiya Uwani kuwa yanzu hankalinta kwance. Gani take kamar ta mallaki dukiyar Sultan. Abin da ke damunta yanzu, ina Daddy ya kwana jiya? An kira mata mai aikin Lili ta ce ba a nan ya kwana ba. To ina ya je? Duk ta kira wayarsa baya ɗauka. Tana wannan tunani ne ta ji ƙaran motarsa, alamar ya dawo. Fat ɗinsa ya wuce ya shirya saboda ya yi wanka inda Afiya. Fitowa ya zai fita tare da Mustapha. Sai ga Hajiya Uwani ba gaisuwa ba komai. Cike da rashin mutunci ta ce, "Kai ina ka je ka kwana?" Banza ya mata yana ƙoƙarin fitowa. Gabansa ta sha ta ce, "Yusuf, ba da kai nake magana ba? Ina ka kwana?" Wani kallo ya yi mata kafin ya ce, "Ke zan tambaya, ina kika kwana jiya?" Shiru ta yi, kenan a gidan ya kwana. Bayan ta fito fat ɗinsa, sai cewa ta yi, "A fat ɗina da ka dawo, me yasa baka kira ni ba?" "Kin ga Uwani, sauri nake yi. Kin san mun kusa fara fita kamfen. Saboda haka ki mayar da hankali kan abin da ya dace." Yana gama faɗar haka ya wuce ta gefenta.
Kasa magana ta yi da idanu ta raka sa. Sakinat kuwa ta sanar da Lili abin da ta ga Farida na aikatawa. Lili ta ce, "Ai dai Farida ce ta wuce nan, fiye da haka za ta aikata, saboda ba Allah ne a ransu ba, sam duniya kawai suke nema, sun manta lahirarsu." Sakinat ta ce, "Aiko za su girbi abin da suka shuka, don wallahi tun a nan duniya za su fara ganin abin da ba na alkhairi ba." Haka suka ci gaba da tattaunawa har aka yi magariba. Sakinat ta koma fat ɗinsu ta bar Lili ita kaɗai. Abu kamar wasa kwanan Daddy 2 wurin Afiya. Kana ta dawo wurin Lili. Kana ya dawo wurin Lili ya kwana 2. Ya koma wurin Uwani kwana 2.
Ranar da zai koma wurin Afiya, da kansa ya je ya ɗauko ta da yamma. Suka shigo cikin gida. Hajiya Uwa na wurin hutawa ta hango su. Wani zabura ta yi ta miƙe tsaye ta tunkaro inda suke. Hankali tashi. Ke banza karuwa 'yar bariki. Me dawo da ke gidana? Wani murmushi Afiya ta yi kana ta ce, zaman aure ya dada ni, ko kina da abin faɗa ne? Eh, ina da shi wallahi. Tunda kika dawo gidan nan, to ki sani makabarta zai koma miki. Kusa da ita Afiya ta matsa sai tunkunnanta ta ce, ni ma kashe ni zaki yi kamar yadda kika yi wa 'yar uwarki, to na fi ƙarfinki. Uwa na kaska, idan kika yi wasa sai na tona miki asiri. Kowa ya san abin da kika aikata. Jikin Uwani ne ya sanyi, ƙirjinta sai dukan uku uku yake yi. Tunani ta shiga yi, ya aka yi Afiya ta samu wannan labari? Daga ita sai Hajiya Ruki suka yi komai. Ta san Ruki ba za ta ci amatar ta ba, to ya aka yi wannan sirrin ya kai gun Afiya? Gaba ɗaya kanta ya rufe. Faɗin da ta wuce tare da kiran wayar Hajiya Ruki. Bugu ɗaya ta ɗaga, ko gaisuwa babu, ta ce, ƙawata, kina ina? Ki zo yanzu, ina son ganin ki. Akwai matsala wallahi. Ruki ta ce, gani nan zuwa. Tun masu saurari, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.